Maji zuwan annabi ne. Bismillah, akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنزلة تأتينا بالزفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan littafin wanda za a karanta mai suna Faidul Ahmadi, wanda Maulan Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya rubuta a cikin ba da tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Shehu ya ce Shehu Ibrahim dan Alhaji Abdullahi, wanda baya gushewa a cikin kyawun ubangijinsa shine Allah, yana ɗimo cewa wannan littafi mai suna Faidul Ahmadi a cikin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba wanda ya tattaro sunayen Allah da siffofin Allah da makamai da halaye da tajalliyoyi. Ba a haife shi ba, kuma babu wani abu da ya zama tamka gare shi. Na shi da lallai shugaban mu Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Shehu ya ce lokacin da Allah sarki na gaskiya ya yi nufin bayyanar da hasken shugaban samammu, wato ya nufin bayyanar da hasken shugaban samammu, ya ciro shi ya sa shi a halitta irin wannan ta jiki, ya sanya shi tun kafin ya halicci sammai, tun kafin ya halicci ƙasai, tun kafin ya halicci al'arshi da kursiyu da hijabai da aljanna da wuta da duniya da lahira, tun kafin Allah ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman da Annabi Musa da Annabi Isa da shekara 624,000. Bayan nan sai Allah ya halicci hijabai guda 12. Hijabi na farko hijabin iko, na biyu hijabin girma, na uku hijabin baiwa, na huɗu hijabin rahama, na biyar hijabin arziki, na shida hijabin karamci, na bakwai hijabin masauki, na takwas hijabin shari'a, na 10 hijabin annabta, na 11 hijabin ɗaukaka, na 12 hijabin ceto. Sannan sai Allah ya tsaye da wannan hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabin kudura, shine ya shekara 12,000 yana cewa subhana rabbiyal ala. A cikin hijabin girma ya yi shekara 11,000 yana cewa subhana alimi sirri wa akbar. A cikin hijabin baiwa hasken manzon Allah ya shekara 11,000 yana cewa subhana rabbiyal ala. A cikin hijabin rahama hasken manzon Allah ya shekara 9,000 yana cewa subhana raufir rahim. A cikin hijabin arziki hasken manzon Allah ya shekara 8,000 yana cewa subhana man huwa da'imu la yazulu. A cikin hijabin karamci ya yi shekara 7,000 yana cewa subhanal alimil hakimi. A cikin hijabin masauki ya yi shekara 6,000 yana cewa subhanal malikil ala. A cikin hijabin shari'a ya yi shekara 5,000 yana cewa subhanal rabbil arshil azimi. A cikin hijabin annabta ya yi shekara 4,000 yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azimi. A cikin hijabin ɗaukaka ya yi shekara 3,000 yana cewa subhanal malikil quddusi. A cikin hijabin bin Allah hasken manzo Allah ya shekara 2,000 yana cewa subhanal qadimil azali. A cikin hijabin ceto hasken manzon Allah ya shekara 1,000 yana cewa subhanal malikil ma'budi. Amma manzon Allah sayyidina Al-Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana faɗi a cikin yaban manzon Allah yana cewa ya Rasulullahi, ka ji daɗi tun kafin Allah ya halicci duniya, a lokacin da Annabi Adam yake cikin inuwoyin aljanna, da kuma lokacin da kake mahaifar sai da Hawwa'u a lokacin da suke liƙa ganye a cikin aljanna. Sannan ya Rasulullahi, ka so ka garuruwa, ba mutum kake ba a lokacin, ba gudan tsoka ba gudan jini ba, a'a ya Rasulullahi, kana ɗigon mani, ka hau jirgin ruwan nan na Annabi Nuhu, sannan nutsewar ruwan tufana ya gunkin nasar linzami da ya gusu da ya kuku gaba ɗayansu guda biyar. Sannan ya Rasulullahi, an gangarar da kai wutar Annabi Ibrahim, kana abin ɓoyewa, kana kewayawa a cikin ta, kai baka ƙone ba. Ya Rasulullahi, ana ciro ka daga gadon baya tsarkakakke zuwa mahaifa tsarkakakkiya. Idan wata halitta ta wuce, sai wata halitta ta bayyana.
A sai da ɗakin ka mai shaidar bayi, wato Ka'aba, ya tattaro wannan matar mai suna Kindifu, wanda a ƙarƙashinta akwai maganganu. Ya Rasulullahi, lokacin da aka haife ka, ƙasa ta yi haske, sasanni na duniya sun yi haske da haskenka. Don haka mu ma, ya Rasulullahi, muna cikin wannan hasken. A cikin wannan hasken ne kuma da hanyoyi na shirya muke kukkutsawa. Ya abin zaɓi, tun kafin faruwar Annabi Adamu, a lokacin ba Allah bai yi nufin ya halicci wata halitta ba. Shin yanzu wani mai yabo, wani abin halitta zai nufin ya yabe ka bayan Allah da kansa ya yabe ka, ya yabi ɗabi'o'inka, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin? Shehu Ibrahim ya ce waɗannan yabo da na kawo su, ni ma sun motsa mun zuciya na, ga nawa yaban a cikin yaban manzon Allah. Ya Rasulullahi, har abada ba kuna suna buɗewa ne da ambatanka. Ya fiyayyen wanda masu nishin tsoron Allah suke nufinsa, ya zaɓaɓɓen halitta, tun kafin Allah ya halicci halitta, a lokacin kai kaɗai kake, kuma an rasa samun masu kama da kai a wajen daraja. Ta yana za a samu kinin manzon Allah ko mai kama da manzon Allah a wajen daraja? Ai tun azal wannan ubangijin ya nufin ɗaukaka manzon Allah. Shine mai albishir da gidan aljanna kuma mai gargaɗi da gidan wuta. Shine ruhin wannan halitta kuma shine ɗaukakar wannan halitta, shine kyawun wannan halitta. Shi mai taimako ne annabi, kuma mai karamci ne. Samuwarsa shine gyaran halitta baki ɗaya kuma shine wadatar halitta. Hakika ma ya yi tsawo, gizagizai suna neman sharuwa da fuskar manzon Allah. Kaga wannan manzon Allah shine taskar halitta kuma shine shiyar halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne a wajen haske, idan ka fuskance shi zaki ne, in kai fito na fito da shi kogi ne da yake kwararar da kyautarsa. Kai ba haka ba ma, da wata da abin da ya fi wata haske, da zaki da kogi, duka komai daga yankin manzon Allah ne. Wake maganin yanki idan ga cikakke? A saboda haka ne ma idan mai balaga wanda ya fi kowa iya magana da iya waƙa, idan ya nufin ya bi manzon Allah, ba zai samu cikar burinsa, abin da ke cikin zuciyarsa ba, ba zai iya furtawa ba a cikin yaban janibin manzon Allah. Dan haka ya zaɓaɓɓen kasantattu, ga bawa nan a gefen ku shine Barhama. Ka cece shi mai mafi laifinsa, ka fitar da shi daga cikin duhun jahilci, ka yawaita kyauta a gare shi domin ya samu babban rabo da abin da yake so. Mafi tsarkin salati da aminci abin dawwamarwa su tabbata ga mai ƙaunar kwararowar kyautar Allah. Wannan salatin ya tabbata ga alayen manzon Allah da sahabbansa. Koyaushe mai kiraye kiraye ce ya fiyayyen wanda masu nishin tsoron Allah suke nufinsa. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta haske na ne, daga haske na ne Allah ya halicci dukkan komai, in ji manzon Allah. An karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana muna zaune da shi yake bayan labari, yake cewa ya kai Umaru, ka san waye ni kuwa? Ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin dukkan komai. Wannan hasken sai wa Allah sujjada, ya wanzu a cikin sujjadar ya shekara 700. Farkon abin da ya fara yi wa Allah sujjada hasken manzon Allah ne, in ji manzon Allah. Ba alfahari nake ba, ya kai Umaru, ka san waye ni kuwa? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursiyu daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken gani daga haske na, sannan hasken hankali wanda yake cikin kawunan halitta daga haske na ne, hasken ma'arifa wanda yake cikin zukatan mu'mini daga haske na ne. Ba alfahari nake ba, ya kai Umar, ka san waye ni kuwa? Ni ne wanda ba saboda daraja na ne da girma na Allah ya tara annabawa gaba ɗaya, ya ɗauki alƙawari gare su da su tabbatar da annabta ta, su yi wasiya da ni ƙarni bayan ƙarni. Allah ma yana faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawarin annabawa da manzanni, ya ce musu domin abin da na baku na daga littafi da annabta, kuna cikin haka sai manzo ya zo muku yana mai gaskata abin da ke tare da ku na daga annabta, ga siffofinsa ga kamanninsa, za ku imani da shi kuma za ku taimake shi? Sai suka tabbatar da wannan, suka ce eh, mun ji, za mu yi imani da shi. Allah ya ce kun tabbatar wannan zababben nawa a cikin halitta na, abin zaɓi na Ahmadu, cikamakin annaba da manzanni, masoyin ubangijin talikai, hujjar Allah akan halitta baki ɗaya. Kun riƙe wannan alƙawarin, kun tabbatar idan ya zo za ku aje annabta ku ku bi shi? Suka ce eh, mun tabbatar. Sai Allah ya ce to ku shaida, ni ma ina tare da ku daga masu shaidawa. Lalle zaɓaɓɓe na a cikin halitta na, abin zaɓi na Ahmadu. To ku sani, duk wanda ya juya baya bayan wannan to yana daga cikin fasikai. Annabi ya ce ba alfahari nake ba, ya kai Umar. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya Rasulullahi, na baka fansar mahaifina da mahaifiyata a gare ka, ka bani labarin farkon abin da Allah ya fara halitta kafin halitta. Sai annabi ce ya kai Jabiru, Allah ya halicci hasken annabin ka ne kafin ya halicci komai daga haskensa, sai ya sanya wannan hasken yana kewayawa inda Allah ya so. A wannan lokacin babu alƙalai, babu lokaci, babu lauhul mahfuz, Babu alƙalami, babu aljanna, babu wuta, babu mala'ika, babu sama, babu ƙasa, ba rana, ba wata, ba aljanni, ba mutum. Lokacin da Allah ya nufin ya halicci halitta, sai ya ɗauko wannan hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa shi gida huɗu. Kaso na farko ya halicci alƙalami, kaso na biyu ya halicci lawhul mahfuz, kaso na uku ya halicci al'arshi, sai ya ɗauki kaso na hudun ne ya kasa shi kaso huɗu. Kaso na farko ya halicci mala'iku masu ɗaukan al'arshi, kaso na biyu ya halicci kursiyu, kaso na uku ya halicci sauran mala'iku. Sai ya ɗauki kaso na hudun ne ya ƙara kasa shi kaso huɗu. Kaso na farko ya halicci sammai, kaso na biyu ya halicci ƙasai, kaso na uku ya halicci aljanna da wuta. Sai ya ƙara ɗaukan kaso na hudun ne ya raba shi gida huɗu. Kaso na farko ya halicci hasken ganin mumine, kaso na biyu ya halicci hasken zukatan mumine, kaso na uku ya halicci hasken ma'arifa, kaso na huɗu shine ya halicci hasken ɗeba kewansu, shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Cewa ce, ya Ubangiji, muna roƙonka albarkacin waɗannan maganganu da muka yi, ka sanya mu daga cikin masu yi manzan Allah hidima, ka sanya mu daga cikin masoyan manzan Allah, ka sanya mu daga cikin masu taimakon manzan Allah, ka taimake mu saboda manzan Allah, ka kiyaye mu, ka kare mu saboda manzan Allah, ka ɗauke mu mana dukkan wasu musibu da aibobi da illoli da bakin ciki da bacin rai da damuwa, saboda rahamarka ya mafi tausayin masu tausayi. Lokacin da Allah ya nufin ya halicci Annabi Adamu baban halitta, ya bashi matuƙar girma da alfahari, Allah ya halicce sa da hannunsa na kudura, ya busa masa daga ruhinsa, ya sanya wannan hasken a gadon bayan Annabi Adamu, hasken manzan Allah. Ya umarci mala'iku da su yi masa sujjada, ya zaunar da Annabi Adamu a cikin aljanna. Tun daga wannan lokacin mala'iku suke tsayawa a bayan Annabi Adamu su yi sahu sahu, suna kallon hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake bayan Annabi Adamu. Sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, me yasa waɗannan mala'iku suke tsayawa a bayana su yi sahu sahu? Ya ce, ai suna kallon hasken manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama wanda zan fitar da shi daga gadon bayanka, shi ne cikamakin annabawa da manzanni, tsirar Allah ta tabbata gare su baki da. Sai annaba da ce, ya Ubangiji, ina so ka sanya min wannan hasken a gabana, mala'iku su dinga fuskanta na su daina juya min baya. Sai Allah ya ciro wannan hasken ya sa a goshin Annabi Adamu. Tun daga lokacin mala'iku suke tsayawa gaban Annabi Adamu su yi sau sau, suna ni'imtuwa da kallon hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haskakawa a goshin Annabi Adamu, kai ka ce rana ne ko wata a wajen haske. Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, ina so ni ma a sa a ɗauko wannan hasken a samun shi a wani guri, ni ma in dinga ganin sa ina ni'imtuwa kamar yadda mala'iku suke gani suke ni'imtuwa. Sai Allah ya ciro wannan hasken ya sanya shi a ɗan yatsansa sababa, wato wannan ɗan yatsan kenan manuniya na hannunsa na dama. Idan Annabi Adamu ya tasbihi, sai wannan hasken da yake hannun Annabi Adamu ya tasbihi. Saboda haka ne yasa aka sanya ma wannan ɗan yatsan suna na manzan Allah almusabbihata, wato mai yawan tasbihi, sai a ce sabbaha. Su mutane sabbaba, wato mai yawan zagi. In za a zagi sai a nuna hannun a zage mutum, sabbaba mai yawan zagi. Amma na manzan Allah sun ce sabbaha, mai yawan tasbihi. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, akwai wani abu da ya saura daga wannan hasken? Sai Allah ya ce, eh, akwai sauran hasken sahabbansa. Ya ce, ya Ubangiji, ka sanya musu a sanya a sauran yan yatsuna. Sai Allah ya sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsa na tsakiya, hasken Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da na ƙarshe, hasken Sayyidina Usmanu a ɗan yatsa na ƙarshe, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Shi ya ce, ya Ubangiji, ka sanya mu da albarkan manzan Allah daga cikin zaɓaɓɓu ababen zaɓa, ka sanya mu daga cikin rundunarka ababen taimako, ka kashe mu a soyayyar wannan annabi, ka tashe mu, ka tara mu a cikin taron masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan hasken manzan Allah bai gushe ba yana ciratuwa daga gadon baya tsarkakakke zuwa mahaifa tsarkakakkiya, tun daga kan Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu, Annabi Idrisu, Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il. Ɗaya daga cikin iyayen manzan Allah ba su taɓa aukawa a cikin zina ba, tun da kan sai da Hawwa'u da Annabi Adamu har zuwa kan iyayensa. Sannan abubuwan da ke shafan jahiliya bai taɓa shafan ɗaya daga cikin iyayen annabi ba, saboda tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ma da kansa yana faɗi yana cewa an aiko ne daga mafi ƙarnin bani Adama, ƙarni bayan ƙarni, wani yanki na ƙabila ba zai taɓa rabuwa guda biyu ba sai na kasance a cikin mafi alkhairinsu. Imamul Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa, ya Rasulallahi, baka gushe ba a cikin koyayyen halitta, Allah yana zaɓa maka iyaye mata da iyaye maza. Wata fatara ta manzanni bata taɓa wucewa ba face sai annabawan sun ma mutanensa albishir da kai. Cewa ce, ya Ubangiji, Ka kiyaye mu da albarkar wannan hasken, irin kiyaye wadda kai gare shi daga dukkan mai halakarwa na rai da zuciya da shedan da duniya da lahira, har sai mun riski wannan tsarkakewarka ta hakika, sannan kuma tsarkakewarka cikakkiya, mu riski wannan sirrin naka abin koyewa da ilimin ka abin koyewa. Amin. Shi ya ce har sai da bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo na jiki na ƙasa irin wannan a cikin alamun zuhuri wal misal, kamar yadda ya gabata. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haska a goshin sayyidina Abdullahi, mahaifin manzon Allah. An rawaito daga sayyidina Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana yayi bacci a wani guri da ake kira Abu Dahu. Yana cikin bacci sai ya ga wata sarƙa fara ta fito daga jikin shi, tana da gefe guda huɗu, gefe ɗaya a gabas, gefe ɗaya a yamma, gefe ɗaya ta kai sararin sama, gefen ƙarshe ya zo bishiya koriya. A jikin kowane ganye na daga jikin wannan bishiyar akwai haske. Mutanen gabas da yamma suna ni'imtuwa da wannan hasken da wannan inuwar. Lokacin da ya waye gari sai ya tambayi malamai ya ce, kun ji, kun ji abin da ya faru, menene fassarar mafarki na? Sai suka ce, in har mafarkin ka kasance gaskiya, wallahi wanda zai fito da gadon bayanka shine wanda mutanen sama da ƙasa za su yi imani da shi, kuma shine zai zama annabin ƙarshen zamani. Lokacin da Allah ya nufin ciro hasken manzon Allah daga jikin sayyidina Abdullahi ya sadar da shi zuwa ga sayyida Amina, daga nan ya sadu zuwa ga mai shi, sai ya motsa zuciyar sayyidina Abdullahi yana so ya aure. Bayan mata kyawawa sun neme shi, wasu ma sun nemi ya zina da su saboda kwarjininsa, sun ba shi dukiya mai yawa. Ya ma inganta wata mata ta ce, ka zo ka yi zina da ni, zan ba ka misalin abin da aka fanshe ka da shi na daga raƙuma 100. Shi ne yake ce mata, ai shi haram gwara in mutu da in aikata shi, shi ko halal bai girma ba ballantana in nisance shi. Ai shi cikakken ɗa shi ne ke kiyaye mutuncinsa da addininsa. Yaya kike so in yi da wannan al'amarin da yake nufi na da shi? Sai na Abdullahi wata rana ya ce wa mahaifiyarsa, ya mamata, ina so ki nema mun mata kyakkyawa, mabociyar kwarjini, mabociyar kyawu da dangantaka maɗaukakiya. Sai ta ce, ka amma su da farin ciki da karamci ya tabbata a gare ka ya kai ɗana. Daga nan sai da Fadima mahaifiyarsa kenan ta bazama cikin ƙabilun Larabawa da matan Ƙuraishawa, ba wacce ta burge ta sai da Amina bintu Wahabi. Aka nema masa aurenta, ya aure ta har ya sadu da ita, sai ta ɗauki ciki da shugaban halitta, shugaban mutanen farko da ƙarshe. An karɓo daga Sa'ad ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lokacin da Allah ya nufin ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mahaifiyarsa, ya kasance daren Juma'a ne, a kuma a watan Rajab ne a daren Juma'a. Allah ya umarci mala'ika Ridwanu da ya buɗe ƙofofin aljanna, ya buɗe ƙofar aljanna Firdausi, a samu mai kira ya kira a sama da ƙasa, ya ce dukkan halitta a wannan lokacin kowa ya saurara, ku sani lalle wannan hasken abin taskancewa, abin ɓoyewa, wanda Allah ya ɓoye shi dubban miliyoyin shekaru, to ku sani zai tabbata a cikin wannan daren a cikin cikin mahaifiyarsa, wanda a cikin cikin ne halittarsa za ta cika, zai fito ga mutane mai albishi da gidan aljanna, mai gargaɗi da gidan wuta. An karɓo daga Ka'abul Ahbari, Allah ya ƙara masa yarda, ce an yi kira a wannan daren a sama da sasannin sama lungunoni, da kuma ƙasa da lungunonin ƙasa, an ce a saurara, lalle wannan hasken wanda gare shi ne annabi mai shiryarwa kusan zai tabbata a cikin wannan daren a cikin mahaifiyarsa. Farin ciki ya tabbata gare ta, farin ciki ya tabbata gare ta. Mutane wato gumaka waɗanda suke a wannan lokacin a duniya sai da suka waye gari a kikife. Shawa sun kasance a cikin fari mai girma. Nan da nan kawai sai ƙasa ta yi koriya, itatuwa suka yi haske, yalwa ya zo musu ta kowane ɓangare. Shi yasa aka sanya ma shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka sanya mata suna shekarar farin ciki da murna da kuma buɗe. An karɓo daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lallai yana daga alamun ɗaukar cikin Sayyida Amina da manzon Allah, kowace dabba ta Qurayshawa sai da ta yi magana a wannan daren, ta ce an ɗauki ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa sun rantse da ubangijin Ka'aba, shine shugaban duniya kuma shine fitilar mutanen duniya. Babu wata karaga ta mulki daga sarakunan duniya a wannan lokacin sai da suka waye gari an kikifar da su. Namomin daji na gabas suna gudu suna zuwa yamma, na yamma suna gudu suna zuwa gabas, suna taya junansu albishir. Haka nan halittun da suke cikin kogi, sashen su yana yi sashe albishir. Haka nan akwai kira a cikin kowane wata daga watannin ɗaukar cikin Sayyida Amina da manzon Allah, ana cewa ya ku halitta, ku yi albishir, ku yi farin ciki, hakika lokacin bayyanar baban Alƙasim mai albarka, abin yau albarka ya yanzu ta. An karɓo daga sashen malamai, lalle sai da Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ba da labari Lokacin da ta ɗauki ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance cikin watan Rajab ne, ta ga wani mutum mai kyawun fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana ce mata, "Marhaban bika ya Muhammadu." Sai ta ce, "Waye kai?" Ya ce, "Ni ne Annabi Adamu baban halitta." Ta ce, "Mai ke tafa da kai?" Ya ce, "Ki farin ciki ya ke Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da shugaban halitta, alfaharin ƙabilar Rabi'ata da ƙabilar Mudar." Lokacin da wata na biyu ya kasance, watan Sha'aban kenan, wannan mutum ya shigo mata yana ce mata, "Assalamu alaika ya Rasulullahi." Ta ce, "Waye ke?" Ce, "Ni ne Shisu." Ta ce, "Me ke tafa da kai?" Ce, "Ki farin ciki ya ke Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da mabocin tawili da kuma hadisi." Sai da Amina ta ce, lokacin da wata na uku ya kasance, wani mutum ya shigo mini yana ce min, "Assalamu alaika ya nabi Allahi." Ta ce, "Wa yake?" Ce, "Inda ya gari su." Ta ce, "Mai ke tafa da kai?" Ce, "Ki farin ciki ya ke Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da annabi sarki." Lokacin da wata na huɗu ya kasance, wani mutum ya shigo Sayyida Amina yana ce mata, "Assalamu alaika ya habiballah." Ta ce, "Wa yake?" Ce, "Ni ne Nuhu." Ta ce, "Mai ke tafa da kai?" Ce, "Ki farin ciki ya ke Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da ma'abocin nasara da kuma buɗe buɗe." Lokacin da wata na biyar ya kasance, wani mutum ya shigo Sayyida Amina yana ce mata, "Assalamu alaika ya safwatallah." Ta ce, "Wa yake?" Ce, "Ni ne Hudu." Ta ce, "Mai ke tafa da kai?" Ce, "Ki farin ciki ya ke Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alkiyama." Lokacin da wata na shida ya kasance, wani mutum ya shigo Sayyida Amina yana ce mata, "Assalamu alaika ya rahmatallah." Ta ce, "Wa yake?" Ce, "Ni ne Ibrahimul Khalilu." Ta ce, "Mai ke tafa da kai?" Ce, "Ki farin ciki ya ke Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da annabi mai girma." Lokacin da wata na bakwai ya kasance, wani mutum ya shigo Sayyida Amina yana ce mata, "Assalamu alaika ya man billah, ma'ana aminci ya tabbata gare ka ya wanda Allah ya zaɓe shi. Ta ce, "Wa yake?" Ce, "Ni ne Ismailu Zabiu." Ta ce, "Mai ke tafa da kai?" Ce, "Ki farin ciki ake Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da annabi mai rinjaye mai kyawun fuska." Lokacin da wata na takwas ya kasance, wani mutum ya shigo Sayyida Amina na ce mata, "Assalamu alaika ya khairatullah, aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓen Allah." Ta ce, "Wa yake?" Ce, "Ne Musa ɗan Imrana." Ta ce, "Mai ke tafa da kai?" Ce, "Ki farin ciki ake Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da wanda za a so kanmuwa da Alƙur'ani." Lokacin da wata na tara ya kasance, watan da za a haifi manzon Allah, watan Rabiul Awwal, wannan watan da muke ciki, Sayyida Amina ta ce wani mutum ya shigo mini yana ce mata, "Assalamu alaika ya katima rasulillahi, aminci ya tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, kusanci ya kusata a gare ka ya manzan Allah." Ta ce, "Wa yake?" Ce, "Ni ne Isa dan Maryam." Ta ce, "Mai ke tabbata ke?" Ce, "Ki farin ciki ake Sayyida Amina, hakika kin ɗauki da annabi mai girma, manzo a abin girmamawa, sallallahu alaihi wa sallama." Shehu ya ce, ya Ubangiji, kai ma wannan annabi albishir da abin da muka rubuta da abin da muka karanta, sannan kuma ka ba mu kyautar albishirori a cikin dukkan kyaftawar ido, ya wanda umarninsa yana tsakanin kafin da nunun ne, ya wanda yake cewa abu ya kasance sai ya kasance. Dan Ishaqa ya rawaito, lalle Sayyida Amina, Allah ya kara mata yadda, ta ce, ni ban ji cewa na ɗauki ciki da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ban samu wani nauyi ko tashin zuciya ba kamar yadda mata suke yi, suke ji idan suna da ciki, sai dai ban ga haidata ba. Sannan wani mala'ika ya zo min tsakanin bacci da farke ya ce mata, shin ko kin san kin ɗauki ciki da shugaban halitta? Sai kuma ya ƙara mata jinkiri a sai da haihuwarsa ta kusanto, sai da haihuwar manzon Allah ta kusanto, sai ya ƙara zuwa mata ya ce mata, ki ce kina nema masa tsarin Allah daga dukkan sharrin mai hasada, sannan in kin haife shi ki sa masa suna Muhammadu. An rawaito lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi izini ga dukkan matan duniya a wannan shekaran gaba ɗaya, ba a wannan ranar ba, ba a wannan watan ba, a shekaran gaba ɗaya, kar wata mata ta haihu sai dai namiji. Shekaran da aka haifa annabi babu wata mace da aka haifa, da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da tsara. Sannan kuma lokacin da aka ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance daren Juma'a ne a watan Rajab, babu wani gida da ya saura a Makka sai da haske ya shiga wannan gidan. Haka nan akwai a cikin farkon dare na daga watannin ɗaukar cikin Sayyida Amina da manzon Allah, wannan katangar ta Kisra sai da ta girgiza. A shekara a wata na biyu farin ciki ya cika ga halitta baki ɗaya. A wata na uku ƙoraman nan ta sawata ta yanke. A wata na huɗu wato asirare waɗanda suka ɓoye sun bayyana ga Sayyida Amina. A wata na biyar wannan ƙoramar ta sawata ta buce. A wata na shida wutan nan da ake bauta dubban shekaru ta mutu. A wata na bakwai wannan katangar ta Kisra ta tsatsage. Sannan kuma kamban da yake kan shi, shi wannan sarkin, hular da take kan shi ta faɗi. A wata na takwas bakin cikin wannan sarkin ya girmama kuma ya motsa, sai ya tambayi Bokaye da malamai ya ce, wai me ke faruwa ne wannan abubuwan suke ta faruwa? Sai suka ce hakika a haihuwar ɗan Adnana ne kusanto, shine annabin ƙarshen zamani wanda aka siffanta shi a Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani. Kai shi ne ma wanda za a so kanwa da Alƙur'ani a cikin farkon dare na daga wata na tara, shine watan Rabiul Awwal. Farin ciki ya tabbata ya sadu ga Sayyida Amina da kuma murna. A cikin dare na biyu an masa Sayyida Amina albishir da samun buri. A cikin dare na uku an ce mata hakika kin ɗauki ciki da wanda zai tsaya da godiyanmu. A cikin dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A cikin dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin baccinta yana ce mata, ki farin ciki ya ki Sayyida Amina, hakika kin ɗauki ciki da annabi mai girma wanda yake ma abocin haske da kuma girma. Lokacin da dare na shida yayi, farin ciki ya cika ga Sayyida Amina, bai yanke ba kuma bai yi rauni ba, bai yi jinkiri ba. A cikin dare na bakwai wani haske ya bullo Sayyida Amina, hasken yadda kuma wadata ta game wannan hasken. A cikin dare na takwas Sayyida Amina ta ji harshen farin ciki da murna yana cewa, ya ke Aminatu, hakika haihuwar hasken haske ya zo, watan watanni. Lokacin da dare na takwas ya yi, arzikin Sayyida Amina ya bayyana da kuma wadata. A cikin dare na 10 mala'iku sai suka fashe da kuka ga ubangijinsu, suna gode wa Allah, suna yaban Allah. A cikin dare na 11 duk wata gajiya sai ta tafi ta wuce ga Sayyida Amina. A cikin dare na 12, daren da za a haifi manzon Allah, sai Sayyida Amina ta san lallai wannan cikin yana buƙatar sauka da naƙuda da kuma murna. Sai ya ce, ya Ubangiji, muna roƙonka ka sanya wannan annabi abin girmamawa, manzo abin girmamawa, ka sanya shi ya zama shine abincin ruhikanmu kuma shine ruhin jikunanmu a cikin addini, duniya da lahira. Ka sanya mu daga waɗanda za su samu babban rabo a cikin wato gadansa. Sannan ya Ubangiji, muna roƙonka, in ji Shehu, ka sanya mu daga waɗanda za su ga fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda daidai da kyaftawar ido ba za ta ɓace mana ba, ya zal jalali wal ikram. Shehu ya ce lokacin da naƙuda ya zo, Sayyida Amina ta kasance a cikin gida ita kaɗai, sai ta ga wani mala'ika a siffar tsuntsu ya zo ya shafi zuciyarta, sai tsoronta ya tafi. Aka zo mata da wani abin sha fari, ta miƙa hannu ta ansa, sai haske maɗaukaki ya zo ya haskaka ta gaba ɗaya. Sai ta ga wasu mataye dogaye kamar da ne a wajen tsayi sun zo sun kewaye ta. Ta ce, ina kuke da labari na, ina kuka sani? A cikinsu ɗaya ta ce, ni ce Asiya matar Fir'auna. Ɗaya kuma ta ce, ni ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Sauran kuma suka ce, mu ɗan matan aljanna ne, muka zo mu tari manzon Allah. Dan take sai ta ga wani tawul a tsakanin sama da ƙasa, sannan ta ga wasu mazaje, mala'iku kenan, a hannunsu akwai butoci na azurfa. Ta ga wasu garke na tsuntsaye sun zo sai da suka duro a saman ɗakinta. Bakunan wannan tsuntsayen na zumur ruzuni, fukafukinsu kuma na yakutu ne. Daga nan sai Allah ya naɗe mata ƙasa gaba ɗaya, ta ga gabashin ƙasa, ta ga yammacin ƙasa, ta ga wasu tutoci guda uku an kafa su, tuta ɗaya a gabas, tuta ɗaya a yamma, tuta ɗaya kuma an kafa ta a saman Ka'aba. Shikenan sai haihuwa ta kama ta, sai ta haife shi mai tsira da amincin Allah. Ana miƙewa a irin wannan gurin domin sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda mala'iku da aljanu da dukkan halitta suke girmama sa. Idan ana yi, ana buƙatar a amshi, sannan kuma kowa ya saka buƙatunsa, komai girmanta wallahi Allah zai biya. Domin inda ake faɗin manzon Allah babu haufi, babu je ka dawo. Duk abin da ka roƙa komai girmansa Allah zai karɓa. Amma kan mu manta, in dai addu'ar ba ta saɓan Allah ba ce ko ta yanke zumunci, komai girmanta Allah zai biya.